Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Kamar kullum, shirin Ina Muka Dosa shiri ne wanda yake tattaunawa da fashin baki tare da masana da kuma wato masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Shirin namu na yau kacokau za mu yi shi ne akan abubuwan da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya, musamman ganin yadda aka gudanar da wato babban zaɓe ko wasu manya-manyan zaɓuka a ƙasa, kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan za a wato kawo sauran zaɓukan da suka rage na wato gwamnoni da kuma 'yan majalisar jihohi. Saboda haka wannan shiri yau na gayyato Hajiya Najatu Muhammad, wadda insha Allahu za ta yi muku adalci wajen fashin baki wato da walwale zare da abawa kan abubuwan da waɗannan zaɓuka da na baya da kuma na gaba, yadda ake tunanin irin tasirin da za su yi. Hajiya Najatu, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum.
A cikin wannan shiri namu na yau, a sanin kowa ne a Najeriya da wajenta cewa an gudanar da zaɓuka na shugaban ƙasa da kuma majalisun wakilai da majalisar wakilai ta tarayya, kuma waɗannan zaɓukan da aka yi a halin yanzu wato sun bar baya da ƙura, musamman ganin jin da 'yan ƙasa suka wayi gari suna ji kwana da kwanaki cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi ƙwaƙƙwaran tanaje-tanaje don tabbatar da an yi zaɓe akan adalci. Haka kuma shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari shi ma ya sha alwashin zai tanadi hanyoyin da za a gudanar da zaɓe domin samun shugabanni wato masu inganci a Najeriya. To an yi wannan zaɓe, saboda haka zan fara da tambayar Hajiya Naja. Hajiya Naja, zaɓukan da aka yi baya, yaya mutane suna ta ƙorafi, wasu kuma suna yabawa, wasu sun ce wato dama zaɓukan sun yi inganci, sun yi armashi, amma an samu da yawa waɗanda suke ƙorafi suna ganin cewa akwai abubuwa da dama waɗanda 'yan Najeriya da ma ƙasashen duniya ke zaton za a gudanar a cikin waɗannan zaɓukan, amma ba a gudanar ba. Bari kada mu shanye daɗin shirin, mu fara ji daga gare ki, ya kike hangen zaɓuɓɓukan da aka gudanar kwanakin nan na baya?
To, subhanallah, an yi zaɓe an gama, ko kuma an yi an dangwala hannu an ba wanda aka bawa, kamar yadda muka gani. Magana ta gaskiya shine duniya ta yadda cewar zaɓuɓɓukan nan ba su yi ba. Al'ummar Najeriya sun yadda mafi yawansu cewar an yi zalunci ƙwarai a cikin wannan harkar zaɓe. Saboda tun farkon farawa, in baka manta ba, shi shugaba Buhari ya yi alkawarin cewa zai yi zaɓe na adalci. Ko da aka je flag off na da APC ta yi, ɗan takara Yawa, da aka fara zuwa wanda APC ta fara yi a Plateau, a Jos, a wajen a nan Buhari ya yi magana a fadar
wato ƙaddamar da ɗan takara, ko ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe. A fadar sarkin Jos.
Yawa, ya yi magana cewar a bari kowa ya zaɓi abin da yake so.
Ko bayan wannan ma ya yi ta faɗa wurare da dama.
Yawa, to amma 'yan Najeriya yanzu sun yadda Mafi yawan 'yan Najeriya yanzu sun yarda cewa duk abin da Buhari ya ce zai yi, to saɓaninsa zai yi. Wannan shine tabbas. Ka gani, misali mu tsaya akan wannan zaɓen.
Na'am.
Ya ce a zaɓi wanda ake so, kowa ya ce ya zaɓi yadda ake so, amma shi ya fara ma karya dokar zaɓe, ya fara karya ta ta hanyar nuna ga wanda ya zaɓa. Ka gani, zaɓe ne wanda doka ta ce a yi shi a cikin sirri, kuma a matsayinka na commander in chief, kai ne hafsan sojoji da 'yan sanda, kowa jami'an tsaro gabaki ɗaya a hannunka suke.
Kwamandan kwamandoji ke.
Kwamandan kwamandojin soja da 'yan sanda na Najeriya. So duk abin da kai ka ce a yi ko ka nuna kana so a yi, shi fa ake yi, musamman a ƙasar da aka san ƙasa ce ta 'yan tumasanci, ƙasa ce ta wanda ake kusan abin da shugaba ƙasa ya ce ko gwamna ya ce, shi jami'an tsaro suke. To saboda haka daga lokacin da Buhari ya fara karya doka, ya zaɓi APC, ya nuna duniya, aka ɗauki hotonsa yana nuna wa duniya, ai maganar ita ce ba wai cewar kawai a'a Asiwaju in zauna lafiya da kai na zaɓe ka ba ne, ba shine wannan ba. A'a, yana faɗa wa INEC da sojoji da 'yan sanda, jami'an tsaro cewa ba ga abin da na yi, ga abin da nake so ku yi.
Wato ina fahimce ki hajiya, dokar zaɓe ta nuna cewa kowane ɗan ƙasa mai zaɓe ya shiga ya yi zaɓe ta sirri.
Ai doka ce ta ƙasar.
Kada kowa ya bari a ga inda ya zaɓa sai shi da ya yi zaɓen.
Sai shi da ya zaɓe.
Amma shugaban ƙasa.
Amma shugaban ƙasa ne ya fara karya wannan dokar. To me isa ya yi? Shine abin tambayar. An yayi ne don ya nuna jami'an tsaro da ita INEC kanta akan cewar ga abin da nake so dole ku yi, don shine mai sa mai naɗa, shine mai saukewa.
Na'am.
Ka gani? To dole a ƙasa irin ta mutanen da ba su yadda da cewar aikin al'umma aiki ne ake yin sa saboda ƙasa ba, su suna aiki ne saboda wanda ya naɗa su da abin da za su samu. Mafi yawan ma'aikatan Najeriya akan haka suke.
To amma hajiya, akwai wasu abubuwa da shi ana iya cewa shugaba Buhari kila za su wanke shi daga wannan zargi. Wato ya yi alkawali ma 'yan ƙasa, ya yi alkawali ma ƙasashen duniya, har ma wajen taron shugabannin ƙasashen Afirka ya tashi ya alkawalin cewa zai gudanar da wato ingantaccen zaɓe a Najeriya. Saboda haka sai ya ba da isasshen kuɗi ga hukumar zaɓe, kuma ya ba ta dama ta kawo duk sabbin tsare-tsaren da take so ta kawo domin a tabbatar da an yi ingantaccen zaɓe. Shin ita hukumar INEC, wato hukumar zaɓe ta Najeriya, shin ta ci ta biya ta ɗauki alkawalin da ta yi na cewa ba za a samu damar magudi a wannan zaɓe ba, ba za ta ja ba gudu ba ja da baya gurin amfani da na'urorin da za su hana magudi? Shin idan kin ce akwai zargin magudi a zaɓukan da aka yi, to ya aka yi aka yi zaɓe duk da hukumar INEC ta yi waɗannan alƙawla?
A hukumar INEC ta tabbatarwa da 'yan Najeriya, musamman shi shugaban INEC ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar ba su yi adalci ba, ba su yi gaskiya ba, sun zalunci al'umma, an ɓannatar da kuɗaɗen al'umma. Dalili na kuma shine yanzu misali shi shugaban ƙasa da yake Muhammadu Janar Muhammadu Buhari da yake wannan magana, ai ƙasashe da yawa a duniya sun yi Allah wadare da zaɓen. To kaga kenan a wannan magana cewar abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ce.
Kamar misali waɗanne ƙasashe?
Kaga EU ta yi magana.
Wato gamayyar ƙasashen Turai.
Har AU ma ta yi magana, ita da ba ta yi.
Ita ma Gamayyar ƙasashen Afirka.
Exactly, su ɗin ma da ake tutaya da su da suke abin nan, su ɗin ma sun Allah wadare da zaɓen.
Kuma tabbas su ne ke tabbatar da ingancin zaɓuka a ƙasashe na duniya.
To akwai waɗanda suke kula, observers.
Wato masu sa ido.
Masu sa ido. Kusan ban ga wani mai sa ido wanda suka zo daga Turai ko wasu ƙasashen waje waɗanda suka yadda akan cewar wannan abin, wannan zaɓen ya yi daidai ba. 'Yan Najeriya waɗanda suke a diaspora a ƙasashen waje sun zo, na ga sun yi press conference akan cewar wannan zaɓe da aka yi ba daidai ba ne. 'Yan Najeriya ne, ƙungiyar 'yan Najeriya waɗanda suke mazauna ƙasashen duniya.
Mazauna ƙasashen duniya.
To su da karan kansu sun fito sun ce waɗannan zaɓuɓɓukan ba ya adalci a cikinsu ba. To kaga kenan, kaga maganar Buhari kenan. Maganar Buhari akan cewar ya ce za a yi daidai, ba a yi ba, kuma shi ya fara karya dokar. Sannan maganar shi hukumar abin nan, shi hukumar zaɓe, mun san lokacin da Ai shi Professor Yakubu ya fito
Hukumar zaɓe. Shugaban hukuma kenan.
Shugaban hukumar zaɓe ya fito ya ce maganar amfani da na'ura an zo da ita ba gudu ba ja da baya, ba za kuma a canza ba. Amma sai gashi ba a yi amfani da na'urar ba, sai gashi na'urar su da karan kansu sun yadda cewar ba a yi amfani da ita yadda ya kamata ba. Misali, za ka ɗauki Arewa kaf, ya a dokar da ta ce amfani da na'urar shine daga inda aka kaɗa kuri'a da rumfar zaɓe, daga nan za a fara fidda sakamako. Amma Arewa ga baki ɗayanta sai da aka yi kusan kwana guda da yini guda, Arewa kaf ba a ma fara fito da sakamakon zaɓe ba. Kaga kuma a nan Abuja an samu wani gida a Maitama, an kama mutane da waɗannan na'urorin da har yanzu ma tun da aka ce mana gashi an kama mutane kaza kaza kaza, an same su da magudi da ko ba da magudi ba, amma ya aka yi na'urar yin zaɓe bayan an yi zaɓe za a same ta a wani guri har 'yan sanda su yi kame kuma a shiru da magana? Ba mu sake jin labarin ba, ba mu sake jin labarin waɗanda aka kama ba, ba mu sake jin ya aka yi da na'urar ba, ba mu san me na'urar take a gidan wasu a Maitama ba, har yanzu ba a yi mana magana ba. To saboda haka ka gani duk abin da hukumar zaɓe ta ce za ta yi, babu guda ɗaya wanda ta yi shi a bisa adalci. Kuma akwai jihohin da an kama, zan baka misali jihar Yobe, an kama jami'an INEC, an kama su kuma a gurare da yawa, waɗanda su da bakinsu suke cewar ai an yi musu alkawarin kuɗi ne ko an ba su kuɗi ne don saboda suna gudun kar mutane su abin su halaka su. Sannan kuma akwai jami'an INEC da aka same shi a kudu maso gabashin ƙasar nan, waɗanda suka ce sun bari a ta dangwala ne don kar mutanen su kashe su. To saboda haka in dai har za a sa a ce da abin da muka ɗauka, ai zamanin da za ka siyo ballot papers, takaddun kuri'ar saye da siyar da su ya wuce. Amma sai gashi za ka ga cewar tunda ba amfani da na'uran ba, sai a ba mutum dubbanni su je tap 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 suna ta dangwala. To ina magana na'ura, ina magana adalci, ina magana gaskiya, ina magana demokradiyya? Ai ba a ba mutane zaɓi ba. Kuma ni tun da nake ban taɓa jin lokacin da aka yi zaɓe kai an soja ne dai shi aka sani da kama karya. Amma mun san, na san lokacin da soja ya karɓi mulki mutane suka fito suna munna. An yi haka a ƙasar nan. Kaga dai ba zaɓen sa aka yi ba, da ƙarfin tuwo ya zo, ba kuma wanda ya san da shi, haka kawai ya zo ya kama karyarsa. To amma maganar ita ce, ban taɓa ganin a ƙasa an yi zaɓe babu wanda ya fito, hatta su waɗanda suke cewa sun ci ɗin ba su iya fitowa sun yi munna ba. To ina maganar zaɓe? Idan zaɓe, idan demokradiyya zaɓe ana nufin a ce zaɓi ne na al'umma, zaɓi al'umma su zaɓi abin da suke so kuma da su a yi harkar gwamnatin, tunda gwamnatin tasu ce, dukiyar tasu ce. To a wannan karan ba a yi ba.
Mun ko ga lokacin da shugaba Buhari ya ci zaɓe, akwai waɗansu ma saboda murna ƙasa suka taso, wasu daga Maiduguri suka zo Abuja ƙasa, wasu suka taso daga Kebbi suka zo har Abuja ƙasa domin su taya shugaban ƙasa murna.
Akwai da yawa ma sun rasa ransu saboda murna da tsalle da tumami da suka dinka yi akan babura da motoci. To saboda haka me ya canza yanzu?
To amma hajiya, masana suna cewa ita hukumar zaɓe abubuwa uku ne ke sa ta wato ta aikata zaɓe kan kuskure ko kuma ba daidai ba. Abu na farko dai shine ya zama na'urorin da ake amfani da su su ƙi aiki ko kuma a samu matsala da su. Abu na biyu, ko kuma ma'aikatan hukumar su buge wajen cin hanci da rashawa, suna biya ma 'yan siyasa bukatunsu. Abu kuma na uku shine wato fadanci na su hukumar, wato shugabannin hukuma. Waɗannan su ne abubuwa uku da masana suka ce suna iya sa hukumomin zaɓe ƙin aiwatar da zaɓe mai inganci. A mahangaki, waɗannan abubuwa uku dukkan su sun yi tasiri ko a'a akwai dai wani abu da kike ganin shi ya kawo hukumar zaɓe ta yi abin da ake zargin ta ba daidai ba ne?
Dukkaninsu sun yi tasiri. Na farko kaga kamar ni da na je inda zan kaɗa kuri'ata a Kano, ya kamata a ce tun 8 jami'an zaɓen nan sun zo, har ƙarfe 1 a zahar ta yi mutane sun ga. Sai da na je ofishin INEC, na je na ce me isa mu ba a kawo mana na'urar mu ba? Sai suka ce ta lalace.
Na je na tadda su a zaune kawai suna hirar su, ba abin da ya dame su, kaman yadda yara suke wasa da na'ura. Haka na je na tadda su, na ce ko ina na'urar mu ta gabari? Sai aka ce min gata, wai an gyara. Sai na ce to ku tashi mu tafi. Muka tashi muka sako su a gaba, suka zo ƙarfe 1 Na rana.
Na rana.
To kuma a inda na je na gani, na ga na'urar da yawa, Allah kaɗai ya san ko na ina da ina ne. Saboda haka kaga na farko na'urar ma ita kanta akwai mushkila a kanta. Kuma na'urar nan fa ba a gwada ta ba, ba wanda izo ya kamata a ce. Dan na tuna America lokacin Obama, lokacin da Obama zai fara zuwa, na'urar da suka amfani da ita sabuwar na'ura ce. Sai da 'yan Democrat da 'yan Republican sai da aka ce ba a yadda ba sai an yi gwada musu na'urar nan, an danna an gani.
Nan ma kamar ai sun yi gwaji kamar ai
A'a, ni ba mu, in dai sun gwajin to ƙarya suke, bai gwaji ba.
Ba mamaki kila cikin birane ne suka yi gwaji, amma dai an nuna suna gwaji.
To, Eh to, ai ka san abin da aka nuna daban, abin da kuma zaka gani a ƙasa daban. Amma ɗaya kenan. Na biyu kuma maganar amfani da kuɗi, ƙwarai da gaske an yi amfani da kuɗi, an sai jami'an, banda jami'an tsaro, an sai jami'an su kansu hukumar zaɓen da yawa, kamar yadda na fara faɗa maka. Wato ƙasa ce wadda ma'aikaci yana aiki ne don abin da zai sa aljihunsa ba don ƙasarsa ba. Saboda haka akwai wannan zargin.
Akwai zargin cin hanci da rashawa.
Akwai ƙwarai da gaske. Ai ƙasa ce ƙasar tumasanci. Na farko ma ba za a baka aikin ba sai ka yi tumasanci, wato kaman favor ake maka.
Waɗansu ma za ana zargin 'yan jama'iyya ne ma.
Wani Wani saye zai yi da yawa. Ai shi kansa Janar Buhari, idan bai manta ba, ɗaya daga cikin dalilan da i bayar a kotu lokacin da yake zuwa kotu da muke cewa an yi mana rashin adalci, ai ɗaya daga cikin zargin da aka yi da muka yi a kotu a wannan lokaci shine cewar an ɗau 'yan jam'iyya an ba su aiki a hukumar INEC. Kuma kotu a lokacin ta tabbatar eh su ne, amma ta ce dan su ne bai zama sun yi rashin adalci ba, irin kotun da muke da ita kenan. To saboda haka daman shika-shikan cin ko kwatan mulki a Najeriya, kuma wannan lokacin shine ya fi lalacewa. Daman ita kanta hukumar INEC, maganar kuɗi, maganar kotu, maganar jami'an tsaro, waɗannan huɗu su ne kullum suke kassara demokradiyya a cikin ƙasarmu.
Mun yi magana shugaban ƙasa da irin alƙawalan da ya yi, wanda kike ganin cewa da yawa akwai abubuwan da in ya faɗa akasi zai yi. Da ya yi alƙawalan za a yi zaɓe ingantacce, to kuma gashi ana zargin cewa zaɓen nan bai inganta ba. To kuma mun yi magana akan ita kanta hukumar INEC, yadda ake zargin wato waɗansu ma'aikatanta da cin hanci da rashawa da fadanci da sauran abubuwan da suka shafi kasawa. Amma abin da duk mutane za su duba a wannan sai su ce to ai wannan zaɓen akwai ma'aikatan tsaro waɗanda suka fito suna buga tambari cewa sun shirya tsaf wajen tabbatar da cewa sun taka ma 'yan siyasa birki, ba a yi abin da ba daidai ba. An ga hukumar EFCC ta fara kama ma waɗansu masu sayan ƙuri'u a waɗansu wurare. An ga 'yan sanda su ma suna ta wato kumfan baki cewa duk wanda ya ce kule za a ce masa cas. Shin to ana zargin kuma an yi wannan magudin, kuma an sayi ƙuri'a a wurare da dama, kuma an yi tashin hankali ma a wasu wurare, wasu wurare ma an tilasta ma hukumar ma'aikatan hukuma da aikata da faɗin wato sakamakon zaɓe ba daidai ba. Duk wannan abun ina ma'aikatan tsaro suka yi? Civil defense sun ce sun kai ɗimbin jami'an tsaro, 'yan sanda sun ce sun kai dubban jami'an tsaro, haka da sojoji da kowa an ce an didan da zan jami'an tsaro. Duk ina suke aka yi irin wannan kara aiki da ake zargi?
Wato kusan ba su da amfani in aka zo magana harkar dan da suna da amfani kuma da sun yi wa al'umma amfani, da Buhari ya cika alkawarin da ya cika akan cewa zai kawo tsaro, zai gyara hukumar 'yan sanda, zai tankaɗe da rairaya a sojoji, zai kawo tsaro, zai kawo tattalin arziki. Duk wannan alkawura ne da yana yaƙin neman zaɓe kafin 2015. Guda ɗaya, ƙasarmu ta daɗa taɓarɓarewa a harkar tsaro, ƙasar mu a tattalin arziki ta daɗa taɓarɓarewa, an sa mutane a cikin akuba, cikin bala'in da ba a taɓa shiga ba a wannan lokaci. To saboda haka nake daɗa tabbatar maka da cewar maganar jami'an tsaro Buhari ne yake da iko da jami'an tsaro a matsayinsa na shugaban ƙasa, kuma lalacewarsu sakacinsa ne da biris da da rashin damuwa da na rayuwar al'umma da dukiyoyin al'umma. Kar ka daɗa, kar ka raga, don idan ba haka ba, tun yaushe yake cewa zai tankaɗe da rairaya a cikin harkar 'yan sanda? Ai ba ma soja ne, bai kamata a ga soja a gurin harkar zaɓe ba.
Harkar zaɓe ba.
Kai shi ma kansa ɗan sandan bai kamata ma a gan shi ba. Amma yanzu sai ka ga akwai jihohin da kullum sai an canza musu commissioner of police. Ni misali, in ka ɗau Kano, akwai lokacin da sai mutane da suka dinka zanga-zanga saboda sai wanda gwamna yake so shi za a kai masa jiharsa. Don me? Ba don ya tsara dukiyoyin al'umma ba, a'a, don shi a azurta a tunaninsu wannan kuɗi, ya samu kuɗi kuma ya kassara al'umma, a kashe duk wanda za a kashe. Idan baka manta ba, a kwanan nan daga Kano, Kaduna, Sokoto, akwai 'yan fati da za su fito su akai a Kano an wayi gari har banka mutane da ransu, an karkashe mutane. A Kaduna za ka ji wato 'yan siyasa suna fitowa suna gallatsin cewar su sai sun yi abin da suke so ko duniya za ta tashi. Wannan an yi a Zamfara.
To, kuma hajiya, wai sai ana ganin cewa duk wannan abubuwan da ake ta zargin ana yi ba daidai ba, tun daga jama'iyya mai mulki ƙarƙashin shugaba Buhari har zuwa ita jama'iyyar zaɓe da ma'aikatan tsaro da sauransu, cewa duk dai abubuwan an tafi karkace. Amma sai mutum ya ce, to ai in bera da sata, ita ma daddawa tana da wari. Duk wannan abubuwan fa ana yin su ne domin talaka. To amma abin ban takaici, zaɓen nan da ya gabata ana ganin kamar talaka bai sa annabi ya faku ba, domin har yanzu an yi amfani da kuɗi an sai 'yancin talakawa. Ana zargin an ba da abinci wanda tun zamanin wato bullar cutar corona gwamnatin tarayya ta samar da wannan abincin, amma aka ce wasu jihohi sun ɓoye abincin nan har ya lalace, amma aka ɗauko aka baiwa talakawa suka zo suka yi zaɓe ba da sauransu ba. Kuma an ce an bi ma har sansanin 'yan gudun hijira a wasu jihohi, an baiwa mata fallon zane ɗaya, wasu ma da ɗan kwalin taliya ɗaya, wasu indomi ɗaya aka ba su, amma aka sayi ƙuri'arsu. A hajiya, idan ana wannan anya za a ga laifin hukumar zaɓe da ma'aikatan tsaro, ai sai a ga kamar talaka ma shi ke da laifi ma cikin wannan lamarin.
Akwai abu biyu ke faruwa. Na farko, talakawan ƙasar nan, musamman mu namu na arewa, an kai su yanda ba su da yau ba su da gobe, ba ilimi, ba ci ba sha. Amma duk da haka ina tabbatar maka da cewar sun karɓi kayan, amma ba su yanda ake so ba. Kan mage ya waye. Zan da yawansu Sun yi turjiya.
Wato an samu daga cikin talakawa sun yi turjiya.
Fi sabilillahi, shi isa tun farko na ce maka ai ba zaɓen akai ba. Ai shi isa zaka ga cewar ma ba a taɓa lalacewa wajen yawan kuri'u da aka kaɗa a tarihinmu, ba a taɓa samun rashin ƙanƙasci a ce an ci zaɓe ga baki ɗaya ma, a ce waɗanda aka yi rajista da waɗanda aka ce sun kaɗa kuri'a, sai ka ga cewar misali a ce wanda ake cewa ya ci, a ce ko kashi 10 daga cikin 100 al'ummar ƙasa ba su zaɓe ka ba, to ina magana zaɓe?
Gashi can baya kuwa ana cewa ƙuri'un shugaba Buhari kawai sun kai miliyan 17.
Waye zaɓa? To ai to ta fi duka ga baki ɗaya zaɓen da aka yi.
Wato sun ruɓanya Sun ruɓanya ma na Tinubu biyu.
To kuma an ma ka haɗa da wanda ici ya ce ya ci da wanda aka ce ma duka, da na Obi da na Atikun da na shi Tinubu, za ka ga na Buhari guda ɗaya ya fi nasu.
Tinubu, eh.
To ya aka yi haka?
Mutane ba su fito ba.
Mutane sun fito, mutane sun fito. Ni na
To me ya faru, Hajiya?
Abin da ya faru shine ba a yi zaɓen ba. Shi isa na ce maka, me isa aka yi fiye da awa 24 ba a fitar da, me isa ba a fitar da sakamakon zaɓe daga cikin rumfar zaɓe?
Tunda kuma na na ga wata tattaunawa da aka yi da shugaban hukumar INEC, inda ake mashi tambaya cewa hukumar zaɓe ta ce daga inda aka jefa ƙuri'a A rumfa ƙuri'an nan za a ganta a gurin tara zaɓe.
Ai daga nan za ka gane ba a yi zaɓen ba.
Wato hukumar zaɓe kana ɗan ƙasa na jefa ƙuri'a a nan hedikwata suna ganin ƙuri'at.
To ai ba ai haka ba.
Kuma ana gama jefa ƙuri'a, adadin yawan ƙuri'un da aka jefa za su bayyana ga na'ura. To amma sai gashi ba a samu wannan ba.
Ba ai haka ba, saboda haka ba ai zaɓe ba. Idan aka bi dokar yadda dokar ta ce ai ba ai zaɓe a Najeriya ba. Shi kuma shugaban hukumar zaɓe ya ci amana al'umma. Bai ma kamata a ce an yarda da shi ya kuma shugabantar zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba ba, saboda ai wannan abin da kansa ya karyata kansa. Me isa misali arewa kaf, idan har daga lokacin da kake kaɗa kuri'a yake fitowa a headquarters, me isa aka yi wajen awa 48, aka yi kusan kwana 2?
To ai ta yiwu ba laifin shi shugaban ba ne, kila Kwamishinonin zaɓe na jihohi.
su laifin su waye? Waye ya sa? Ina ruwan mu da kwamishina? Ai mu shi muka sani. Idan har ba a yi ba, to ai ba zaɓen. Idan tun da doka ce ta ce in ba bilas ba zaɓen, idan ba a ƙuri'a ba ta fito daga inda aka kaɗa ta ba, ba zaɓen, haka dokar ta ce. To ina zaɓen? Kenan ba a yi zaɓe ba.
Shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo tare da rukunin gidajen rediyo na Vision FM da ke jihohin Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi da jihar Kano da Kaduna har da jihar Gombe da nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne da 'yan gwagwarmaya, wato Hajiya Naja'atu Muhammad. Ta fito tana mana bayani akan irin mahangar da wato masu fashin baki ke kallon irin wannan zaɓe da aka yi na kwanakin nan. Yanzu za mu je hutu rabin lokaci, idan mun dawo akwai sauran zaɓuka a gabanmu na jihohi, gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisar jihohi. Bahaushe kuma ya ce wato inda sanuwar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta sha. Ashe kuwa idan har ana tsoron saniyar nan ta gaba ta sha gurɓataccen ruwa, anya 'yan Najeriya za su ga abin da zai daɗaɗa musu rai a zaɓe na gaba? Sai a dakance mu.
Kafin yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu yanci. Makasudin samun yanci da dattawa suka dafa aka yi shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision 7 da ke jihohi 7 da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zabin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Bijin da Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku, kuma muna tattaunawa ne da Hajiya Naja'atu Muhammad. Muna tattaunawa ne kan zaɓukan da aka gudanar a kwanakin baya da kuma zaɓukan da ke gabanmu a 'yan kwanakin nan. Haka kuma kun ji irin yadda masu fashin baki suke hangen irin rawar da hukumar zaɓe ta Najeriya ta taka, har da ma shi shugaba Madugu uban tafiya, wato shugaba Buhari, an zarge shi da cewa a daidai lokacin da ya jefa ƙuri'arsa a garin Daura, sai da ya ɗaga wato ƙuri'arsa, takardar ƙuri'arsa sama ya nuna ma duniya, wanda ya yi karan tsaye kenan a dokokin zaɓe na Najeriya. Hajiya, an yi waɗannan abubuwan da ake zargin an aikata.
Yanzu kuma ga zaɓe na gaba, kuma waɗannan da suka aikata na gaba na baya su ne za su koma aikata na gaba. A jihohi da dama a zaɓen da ya gabata an ga yadda aka yi ta aran gama da wato jam'iyyu masu mulki da kuma jam'iyyun adawa na waɗannan jihohi. Waɗansu wurare an kai ruwa na wasu garuruwa ko wasu jihohi har da rayuka a rasa. Wannan zaɓen shugaban ƙasa ne wanda zafinsa wato bai kai zafin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohi ba. Yanzu za a yi zaɓen 'yan majalisar jihohi, kuma an ce in aski ya zo gaban goshi to ya fafi zafi, hajiya. To shin idan al'ummomi ko kuma 'yan siyasa za su yi fada su tada jijiyoyin wuya har da zarge-zargen wato rasa rayuka a zaɓen shugaban ƙasa, anya a zaɓen gwamnoni abubuwan da za su faru za su haifi ɗa mai ido a Najeriya?
Tabbas ba za su haifi ɗa mai ido ba, don saboda ita demokradiyya tunda an ma'anarta shine wato na farko kai zaɓi wanda kake so. Ba kawai ma ka zaɓi wanda kake so ba, a'a, ya zamana cewar abin da kake so shi za a aiwatar maka a gwamnatance.
Wato 'yanci.
'Yanci ne kuma hakki ne, hakkinka ne, don za a sarrafa maka dukiyarka ce. Dukiyar ƙasa ba ta Buhari ba ce.
Kuma kai za a mulka.
Kuma kai za a mulka, ai kai ya kamata a ce ana yi wa aiki. Kai za ka zaɓi wanda zai maka aiki, ya fitar maka da hakkinka, ya baka hakkinka. Hakkinka na cewa dukiyar da Allah ya ajiye a ƙarƙashin ƙasarka taka ce, ta mutanen ƙasar ce, ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta gwamna ba ce.
Don haka a ɗauko ta a maka aiki.
To a ɗauko mata, da ita za a ilmantar da kai, da ita za a baka tsaro, da ita za ka yi harkar kasuwancinka, harkar kiwon lafiya, tituna, duka wannan dukiyarka ce, ba ta gwamna ba, ba ta shugaban ƙasa ba.
Kiwon lafiya.
Saboda haka daga lokacin da aka ce kama karya za a yi a wajen karɓar mulkin, kaga na farko dai ba zaɓin ka za a yi ba. Saboda haka maganar ma a biya maka buƙatar ka, a fitar maka da hakkin ka, kaga bai taso ba. Saboda haka in tunda wannan aka saba yi, wannan kuma muka ga alamar za a yi, to mun tabbatar da cewar demokradiyya ta ƙare kenan a Najeriya. Za ta ƙare ne kuma a ƙarƙashin shugabancin Janar Muhammadu Buhari. Don me? Don tun da Allah ya sa aka yi Najeriya 1914, ba a taɓa samun gwamnatin da take cin rashawa da cin hanci da lalacewa na security kamar lokacin gwamnatin Buhari ba.
Amma wannan duk zargi ne, hajiya.
Ko ma da zargi ne dai, an yi zargin ana kan yi. Don saboda me? In ka ɗauka misali da ƙasan yanzu, in ka ɗauka tun da aka yi yaƙin basasa, da lokacin da ake yaƙin basasa, ai rigima ce aka yi da Najeriya da kudu maso gabashin Najeriya. Yanzu kudu maso gabashin Najeriya baya zaune lafiya, kudu na arewa maso yamma ba ta zaman lafiya, arewa maso gabas ba ta zaman lafiya, arewa maso Ta tsakiya ba ta abin nan.
Ta tsakiya.
Fulani na yaƙar Hausawa, Kristan na yaƙar Musulmi, Musulmi na yaƙar Kristan, ɗan kudu na yaƙar ɗan arewa, ɗan arewa na haka da ƙasar gabaki ɗaya Ta rikice.
Ta rikice.
Yau duk arzikinka baka da arziki don baka da sisin kwabo. Wanda ike mai ƙaramin ƙarfi kuwa, mutanen mu fiye da kashi 80 daga cikin 100 ba wanda yake da banki.
Saboda tsarin canza kuɗin Najeriya.
Bankunan ma babu su a local government ɗin, bare ka je ka samu kuɗin. In ka je, waɗanda ma suke da kuɗin ba su da inda za su samu kuɗin su a cikin bankin. Saboda haka miliyoyin 'yan Najeriya waɗanda suna daga lebura zuwa matar da za ta sai da wake da shinkafa zuwa koma waye wanda yake kowane irin ciniki, yau baka da yanda za ka yi. Saboda haka a lokacinsa ne kuma saboda cin rashawa da cin hanci ne da ya katutu, ko muna so ko ba ma so, ba taɓa yin sa kamar a gwamnatin Buhari. To saboda haka wannan zargi ba abu ne wanda mu al'ummar Najeriya muke ganin sa a cikin zahiri. To sai mu zo maganar wannan da za a yi a jihohi.
zaɓuɓɓuka a jihohi Akwai jihohi, hajiya, kamun ki nisa. Akwai jihohin da wato muka yi ta jin masana, musamman masana aka harkokin tsaro, suna faɗin lallai kam za a tada wato jijiyoyin wuya ƙwarai da gaske, kamar jihohin Kano, jihar Zamfara, jihar Adamawa, jihar Lagos, jihar Kaduna. Waɗannan jihohin ana cewa kam In ba an masu kulawa ta musamman ba, to da wuya idan ba a ta da hankali ba.
Bari in fara da jihar Zamfara. A jihar Zamfara yau an wayi gari ba a taɓa lalacewa na mulki kamar yadda ake yanzu a Zamfara ba. An ga dalili na. Wato shi ya wannan ya sunansa ne, Matawalle, ya fito ƙarara ya faɗa, ya ce in al'umma za ta ƙare sai ya dawo. Ya ce ba wanda ya isa ya ƙwaci mulki a gurinsa. Sai ka ce
Amma wannan, Hajiya, ba zancen 'yan adawa ba ne.
Ba zancen 'yan adawa ba ne, shi ma ya san ya sha faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu, maganar da kullum nake so a bincika, a daɗa bincika, don hakkinmu ne na 'yan Najeriya mu bincika. Dukiyar ƙasar Najeriya ta mu ce, ba ta wani ba. Ya aka yi a cikin Zamfara har yau Matawalle da Janar Muhammadu Buhari ba su faɗa 'yan Najeriya wannan gumaguman bulo-bulo na gold da aka ɗauka daga Zamfara, duk ƙasar nan kowa ya gani, ya je ya kai wa Janar Muhammadu Buhari, aka aza a kan tebur. Janar Muhammadu Buhari ya ɗauki guma-guman gold na al'umma.
Zinare.
Zinari aka bashi. Abin tambaya a nan shine, shin shi gwamna da wace dokar ce ya ɗauki waɗannan gwalagwalan ya haƙo su? Shi kuma Buhari, menene ƙarshen wannan gold ɗin? Ina aka kai shi? Wa aka ba? Kai aka ba? Naka ne? Kai ne kai? Hakkin ba hakkin al'umma ba ne, hakkin mutane ne. Kamar ka ɗebi kuɗi ne daga Central Bank ka je ka ajiye wa shugaba Buhari. Wannan abu ba daidai ba ne, an zalunci 'yan ƙasa. Saboda haka Zamfara, abin da isa Zamfara ta fi ko'ina cikin zama cikin bala'i, saboda wannan ma'adanan na ƙarƙashin ƙasar Zamfara, musamman zinari, wanda da gwamnoninsu na yanzu da tsofaffin gwamnoninsu ba su da ciniki sai akan wannan gold ɗin.
Musamman zinare.
Saboda haka 'yan ta'adda
Amma Hajiya, an sa akwai shaida, akwai wannan abin cewa haka.
A'a, ai maganar ita ce, yanzu misali waɗannan da suke ta'addanci, an samu ɗan ta'addan fa da ya fito ya ce kar a shigo garinsa in ba APC za a zaɓa ba. Wannan an fito A jihar Zamfara.
A jihar Zamfara.
A jihar Zamfara an wayi gari su waɗannan da ake kiransu 'yan ta'adda fa su cokula ne kawai da ake cin abinci da su. Saboda idan da biliyoyin nan da ake cewa ko miliyoyin nan da ake cewa sun karɓa a gurin kidnappers, ka ƙara rayuwarka a daji, kuma a zo haka kawai a ce an ƙone gari ga baki ɗaya, an ƙone al'umma ga baki ɗaya, an tashi mutane daga garuruwa, me ake a garin? Ana yin wannan ne saboda haƙan ma'adanai da ake yi na mutanen Zamfara. Zamfara ita tafi kowace jiha arziki a Najeriya, amma ita kuma tafi kowanne zama cikin talauci da jahilci.
Saboda me?
Saboda yanzu misali ka ɗau Zamfara, yanzu yau sun shekara 4 'ya'yansu, 'ya'yan Zamfara ba NECO ba WAEC.
Wato jarabawan ne da ake bayan an kammala sakandare.
Babu. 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 Yau shekara 4 duk gwamnatin arziki take biya. Zamfara yau shekara 4 wannan gumaguman gold ɗin da ya kai wa shugaban ƙasa, daga ina ya samo su? Da wace dokar ya same su? Me isa ya kai wa Buhari? Buhari, kai kuma me kai mana? Menene end use ɗin wannan?
Wa ma ke haƙo su?
Wa ke haƙo su shine maganar.
Don mutanen Zamfara za su yi mamaki. Ko da yake, Hajiya, can kwanakin baya mun ji shi kan shi gwamna yana lissafa waɗansu manya-manyan mutane a Zamfara, yana cewa suna da hannu wajen ta'addanci kuma su ke sace zinarin da ke jihar Zamfara.
To shi ina ya samo zinarin da ya kai wa Buhari?
Babbar tambaya ce.
Shine magana. Kuma akwai lokacin da aka sa no fly zone.
Ba jirgin sama ba zai gitta sararin Zamfara ba.
Jirgin sama. Ba zai gita To wace airport ce a Zamfara da har zai sa a sa no fly zone? Kuma da aka sa no fly zone, Matawalle ya dinka kai goro, ya dinka kai mari ya zuwa gurin shugaban kasa. Ni na gan shi a ofis ɗin shugaban kasa a wannan lokacin da yake cewa a dan me isa za a sa masa no fly zone? Zamfara dai ba ta da airport.
Ba ta da.
To me isa aka sa no fly zone a Zamfara? Aka ce kan ba a yadda jirgin sama ya dinga sauka ba? Saboda da Turawan haure da bakin haure suna sauka, akwai kasuwa ta musamman da ake fita ake sai da ita a ƙasashen waje na gold ɗin Zamfara. Ɗaya kenan.
A cikin Zamfara ko a ƙasashen waje kasuwa?
A ƙasashen waje. Ai shi is to ƙasar garin da ba shi da airport, me isa jirgin sama zai sauka? Me isa har gwamnati?
Za ta ce ta daina yadda jirgi ya sauka?
An sa doka kan jirgin sama ya wuce garin da babu airport.
Me yasa za ta sa doka a garin da ba airport? Exactly. Saboda me? Saboda jiragai suna sauka a cikin Zamfara, a dazukan Zamfara, suna kwasan gold, suna kwasan ma'adanai. Kuma shi wannan gwamnan da sauran gwamnoni ma nasu na da, wanne ne ya taɓa fitowa ya magana? Ko kai shugaban ƙasa, yaushe suka taɓa magana akan wannan sace-sacen gold ɗin? Na san akwai lokacin da suka sa dokar cewar war illegal miners, waɗanda suke kwasan ma'adanai ba tare da izinin gwamnati ba.
Izinin gwamnati ba.
Ashe kun san kenan ana sata ba tare da izini ba. To tun da aka yi wannan magana, me kuma ya canza? Ai abin da isa da ta'addanci ba zai kare ba a Zamfara kenan, saboda waɗannan ma'adanan.
Saboda zargin da ake cewa gwamna da tsohin gwamnoni da manyan jiha suna wannan abu.
Da aikin da suke kenan. Wannan shine magana. Suna
Amma ta kaka haka zai shafi zaɓen da za a yi jibi?
yawa zai sa saboda maganar ta'addanci.
Na'am.
Idan kaga abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan, wato Najeriya ta zama cewar wato personal, wato ta zama kaman
Wato kamar kayan gado.
ta zama kayan gadon wasu kalilan ɗin mutanen na ƙasar nan. Kalilan ɗinsu su suke riƙe da komai, su suke riƙe da mulki, sai yanda suke so, su kashe wanda suke so, su ɗora wanda suke so. Su ne waɗannan tsirarin mutane. To akwai su da yawa a Zamfara. Akwai daga cikin waɗannan tsirarin mutanen, akwai su a Zamfara. Kaga kuma in ka ɗauki Kano misali, Kano an sha jin ciyaman na APC yana fitowa yana ko kwanan nan ya daɗe ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun karɓa. To an taɓa demokradiyya da tsiya da tsiya tsiya? Me isa jami'an tsaro ba su taɓa sakaye shi ba? Me isa yau a Kano za a ce an sa mutane da ransu a banka musu wuta a kashe su, sannan wanda ake zargi, wannan zargin da ake masa is not doka ba ta yadda a baka beli ba in ana maka zargin kayi kisan kai. Me isa aka ba shi beli ya fito? Saboda haka kaga kenan irin waɗannan tsirarin 'yan siyasa, 'yan ta'adda, maƙiya al'umma, ana ji ana gani a ƙarƙashin wanda da muke kira muke ɗauka mai gaskiya ne a ƙarƙashinsa, don shine hafsan hafsoshi, shine police da soja suke. Me isa aka kasa yin komai akai? To tunda ana karya doka, shi da ɗan adam yanda Allah ya halicce shi, Allah ya halicce shi ne wato da bijircewa da son kansa. To amma abin da ke hana ɗan adam aikata laifi ita ce hukuma. Idan kana jin in ka yi laifi, ai Turai ba wai gaskiya suka fi mu ba, tsoron hukuma suke. To idan aka wayi gari a ƙasa babu hukuma, in ka ga hukuma a Najeriya to ta zo ta cuce ka ne. In ka ga ɗan sanda ko soja to ya zo ya cuce ka ne. Misali sai a ce wai yaro, ka ji abin kunya, a ce wai yaro ya yi Twitter, an je an masa rubdugu. Amma wai a ce ga mutum an gan shi yana aikata kama karya, ya yi sata, ya hallaka al'umma, amma wai 'yan sanda duk sai su ɗauke kai, jami'an tsaro. To saboda haka babu demokradiyya, ba ma jin za a yi mana adalci. An yi irin wannan maganganu na barazana da rayukan al'umma, an yi su a Sokoto, an yi su a Kaduna, yanzu ana yin su a Adamawa. Wato sai su gwamnoni suna jin cewar jihohin nasu ne, kuma sai aka wayi gari duk ilahirinsu banda kama karya da ƙarya da tozarta al'umma ba su komai ba. Yau kuma sai suka ga cewa al'umma sun bijirce musu. To sai tunda ba za su iya sayan al'umma ba, tunda al'umma ba za su kuma zaɓen su ba saboda halin da suka jefa su, sai suka ce to shikenan, tunda ba za mu ba ku makaroni ba za ku yi ba, za mu ba ku atamfa ba za ku yi ba, to bari mu muku dole.
A yi karfa-karfa.
To shine wannan karfa-karfan da ake ƙoƙarin a yi a zaɓe mai zuwa. To amma ni shawarar da zan bayar a nan ita ce guda biyu. Na farko, jami'an tsaro. Ku jami'an tsaro, kuma ku tuna kuna da 'ya'ya, kuma ku tuna cewar ku karan kanku da yawan ana zaluntar ku. Ba wani ilimi ne da ku ba, ba wani gobe ne da ku ba, ba wani insurance ne da ku ba. Dan abin da bai taka kara ya karya ba aka baku yau, kwana 2 ne ya ƙare.
Ga hakkin al'umma a kanku, sannan kuma abin kuma ku tuna ya za ku yi da naku 'ya'yan Yawa, idan ƙasa ta yi kyau aka samu tsaro, ai ba sai ka ci hanci da rashawa ba.
da danginsu da iyayensu.
Idan aka gyara maka albashinka, aka baka training, ai ba sai ka cin rashawa da hanci ba. To idan kana da muhalli, ai ba sai ka je kana cin rashawa. To saboda haka kai ma ashe ko dan kanka ya kamata kai ƙoƙari ka tabbatar da cewar an yi abin da ya kamata a yi saboda Allah, saboda ƙasa. Dan ko mutane su in ba su kuɓuta ba, kai ma ba za ka kuɓuta ba. Dan yau an wayi gari 'yan sanda ana yanka su, ana gasa naman su, ana ci a Najeriya ana kallo, kuma ba a yi komai ba, ba wanda aka taɓa cewa an kama. To kaga wannan.
Na ji har Lagos akwai alamar an sa ta cikin jihohin da ake tunanin in ba a yi wani abu ba za a iya tashi hankali. Me ya kawo a yi tashi hankali a Lagos duk da waye wasu?
Abin da ya ai ba wani wayewa. In ka duba, kama karya ce daman kullum ake. In ka duba waɗanda aka ce an yi wa rajista a Lagos, wajen mutum miliyan 7 ne, amma mutum nawa ne duk suka yi ma zaɓen kwata-kwata? Ka gane? Gabaki ɗaya mutum nawa ne suka yi zaɓen? Kaga ɗaya kenan. Ko kashi 20 daga cikin 100 ba a yi ba, ba a yi zaɓen ba. Na biyu kuma aka ce Labour ta kada
APC mai mulki, Ita ke mulkin ƙasa, ita ke mulkin jiha, kuma ita ke da ɗan takara.
APC mai mulki. Yawa, ita yawa. To kaga ana faɗan, ina so ku gane wani abu. Na farko dai, Inyamurai a jihar Lagos sun jajirce a wannan karan, su suka fito. Yarabawan daga dukkan alamu su ma kansu sun gaji, saboda haka da yawan su ma ba su fito kaɗa kuri'a ba.
Na'am.
To saboda haka aka yi wasan kwaikwayon cewar an kada Tinubu a Lagos. To in har an kada shi a Lagos, ya za ka ce bai shugaban kasa ba? Ina tabbatar maka da cewa duk wannan tsarin sun riga sun yi shi, a yi wannan kalo-kalon, a yi wa mutane ƙarya, a ce gashi shi kenan Tinubu ya ci zaɓe, duk da kowa ya san waye Tinubu a doron duniya. To a bar wannan. To amma yanzu me isa kuma Lagos ɗin da suka ce sun yarda Labour ta kada su a zaɓen shugaban ƙasa, za su ce a zaɓen gwamna ko za a mutu ba za su yarda a karɓa daga gurin APC ba? Me isa?
Kila sun farka ne, sun yi fargar jaji.
A ayo, wani fargar jaji za su yi, tunda kullum ai Lagos ɗin daman saye da ai su jari hujja ce. In ka duba tun 2011 misali da Tinubu ya tsaye da Nuhu Ribadu, ƙuri'a nawa Nuhu Ribadu? Ai ko akwatin Tinubu bai ci ba. Amma sai gashi Lagos gabaki ɗaya an ce wai ta Jonathan ce, ta PDP ce. Aka zo zaɓen 2015, sai aka raba kuri'ar, aka ba APC rabi, aka ba Jonathan rabi. To saboda haka wannan zaɓen shugaban ƙasa a cikin jihar Lagos, mu daman can mun san ga yanda yake, shirme ne, don kowa zai iya ɗauka.
Yanzu dai ba mamaki hajiya, zaɓen da za a yi na jibi na gwamnoni, wasu jihohi za a yi karfa-karfa, kuma kila abin da ake zargin hukumar zaɓe ta yi a baya kila ta maimaita irinsa, kuma su ma ma'aikatan tsaro abin da ake zargin su shi ma kila su maimaita.
Za ta maimaita.
To in haka ya faru hajiya, yaya makomar demokuraɗiyya a Najeriya kenan?
Ai ma demokradiyya, shugaba Buhari ya riga ya karya ta, gaskiya. Ya karya ta saboda sakacinsa, saboda rashin damuwarsa, ya karya ta saboda lalacewa da tsananin cin rashawa da cin hanci da ake yi. Ya lalata ta saboda ana ba mutum shugabancin guri ne ba don ya cancanta ba, sai dan ko an je an yi tumasanci ko an dan an saya ko an masa alfarma.
Alfarma.
Saboda haka babu yanda za a yi abin da ka shuka ba ka girbe shi ba. Tun farko an riga an bar abin.
Wani kira za ki yi ma su talakawan Najeriya, domin idan aka ce gwamnati ta kasa kuma gwamnati ta yunkura tana so sai ta tilasta talaka ta yi masa abin da ba daidai ba, to ai shi talaka demokaradiyya kamar ƙarfin shi talaka aka baiwa. To me wace shawara za ki baiwa talakawan Najeriya?
Kullum abin da nake so mutane su gane abu guda biyu ne. Wato na farko, imani shi yake cin yaƙi. Na biyu kuma, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Shi isa zan baka misali da America da Vietnam. Duk ƙarfi irin na America, Ka duba Vietnam da suka yaƙi da Vietnam, sai da Vietnam ta kore ta. Ka duba ko na kusa-kusan nan, ka duba Afghanistan.
Afghanistan.
Duk ƙarfi na iya yaƙi da komai na America, sai da Afghanistan ta kore ta. Saboda me? Jajircewa. Idan jama'a suka yi imani da abu kuma suka jajirce, ba yanda za a yi da su, don zuciya ita take yaƙi ba makami ba. Saboda haka matasan Najeriya, mata da maza, ya kamata su gane rayuwarsu ce, ba maganar Buhari ba ne, ba maganar Obi ba ne, ba maganar Atiku ba ne, ba maganar gwamnan ku da yake ci ba ne. Yanzu maganar rayuwarku ce.
Da ta 'ya'yanku.
Da ta 'ya'yanku. Maganar gobanku ce, maganar dukiyarku ce, maganar hakkinku ne. Gwamnatin taku ce, dukiyar ƙasa naku ne. Kar wani ya tsorata mu akan wannan, kar wani ya mana kare akan wannan. Saboda haka wannan lokaci ne da matasan ƙasar nan za su ƙwaci ƙasarsu ba tare da sun saba doka ba. Su daina yadda matasan ƙasanmu, 'ya'yan talakawa, ba ku taɓa ganin ɗan shugaban ƙasa ya tafi an yi daba da shi ba. Ɗan ciyaman ɗin fati da yake cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, nasa 'ya'yan ba sa ƙasar. Gwamna da ɗan sandan da kuka ga yana kama karya, ba 'ya'yansu a nan. Amma kai ɗan talaka, an amfani da hikimarka da basirarka da ƙwarewarka da jajircewarka, ka zama kai ne harshashin da ake amfani da shi a kashe talaka ɗan uwanka. Talakan nan ya talaka ya kashe ɗan talakan can. Idan aka yi aka gama, kuka gama kashe kanku, su waɗanda kuka yi wa daban suka karɓi mulkin, ba za ku sake jin ɗuriyarsu ba. Don me? Don dama amfaninku kenan, ku ne makamashi, ku tukunya ne wanda za a ɗora akan wuta. Abin da duk aka dafa a cikin tukunya ba ku da shi a ciki. To lokaci yayi da za ku ce ku ya isa. Idan kai ɗan ta'adda ne, ka duba ka gani yaya za ka ƙara rayuwarka dimin da'iman a daji. Shikenan rayuwarka, rayuwar 'ya'yanka. Wa yake cin moriyar ta'addancin? Ai ba 'yan ta'addan ne suke cin moriyar ta'addancin ba, waɗanda suka sa su ta'addancin saboda su azurta da jini da tsoka al'umma, su ne fa suke cin moriyar ta'addancin. To yanzu kamar mu a Kano, mun gani a zahiri Kano ta ɗau zafi, kuma ana ta caccanza mana kwamishinonin 'yan sanda. Shi ya kamata IG ya dubi Allah, ya dubi cewar ya yi abu a bisa adalci, don duk abin da kai alkawarin Allah fa ba zai tashi ba, duk abin da kai sai ya dawo maka. Kuma mun ga shugabannin ƙasa da yawa da suka tafi, mun ga gwamnoni na da da yawa yanzu sun zama abin tausayi. Saboda me? Saboda ba su yi adalci ba. Mun ga ministoci duk sun lalace saboda ba su yi adalci ba. Kar wanda ya taɓa ɗauka a haukansa cewa zalunci zai dawama, ba zai taɓa dawama ba. To saboda haka al'umma su jajirce, kar su yadda su karya doka, kar su yadda a ɗau hakkin su, kar su ɗau hakkin wani.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke tattaunawa da Hajiya Naja'atu Muhammad. Mun share kusan wato minti 60 muna tattauna waɗannan abubuwan da suka shafi siyasar Najeriya, musamman zaɓukan da aka yi a baya da waɗanda ake dab da yi a gaba. Masu kallo da sauraronmu, a madadin ita Hajiya Naja'atu Muhammad da kuma ma'aikatanmu da suka naɗe wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata.
Ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa.